لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Na'am. In tubdu khairan.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Na'am. To shine ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su. Wato Allah baya son bayyanar da mummuna min alqawli, mummunar magana. Allah baya son a bayyanar da ita illa man zulima, sai wanda aka zalunta, wanda aka zalunta. Wa kana Allah sami'an
Alima.
Alima. Lalle Allah ya kasance sami'an mai ji ne, aliman kuma masani. Shi wannan mun yi bayanin satin da ya wuce. Yawwa. As-su min al-qawl, la yuhibbu Allahu al-jahr bis-su, as-su min al-qawl. Wato mummunar magana, wato ba ta da kyau, Allah ya haramta. Sai wanda aka zalunta yake ƙoƙarin bayyanar da cewa an zalunce shi. Shi ma malamai sun ba shi hanyoyi, wasu damomi daban-daban, wanda ba sai ya bayyanar da mummunar magana ba wajen nuna cewa an zalunce shi. Wancan satin mun ambaci al-Imam Hassan al-Basri ko? Al-Imam Hassan al-Basri. Shi abin da yake cewa shine, wato idan an zalunci mutum, to fala yad'u alaihi, kar mutum ya mummunar addu'a alaihi akan wanda ya zalunce shi, kar yayi. Ya ishe shi ya ce Allahumma inni alaihi, ya Allah ka taimake ni akan wani da ya zalunce ni. Allahumma astakhrij haqqi, ya Allah ka ƙwato min, ka fitar min da haƙƙina ga wane da ya zalunce ni. Allahumma hulla bainahu, Allahumma hul bainahu wa baina ma yuridu min zulmi, ya Allah ka kare wato tsakanina da shi, wato abin da yake nufi na zalunta ta, ya Allah ka hana shi. Yawwa, wannan ana kiransa du'a'un fil mudafa, wajen kare kai, abin da ya kamata mutum ya yi kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce, kamar da muka yi bayani, al-mubahu liman zulima, abin da aka halatta ga wanda aka zalunta, liman zulima, ga wanda aka zalunta, an yad'u ala man zalama, ya addu'a akan wanda ya zalunce shi. Ina iya cewa Allah ya isa masa, Allah ya saka masa. Wane da ya zalunce ni, ya Allah ban yafe ba, Allah ka saka ni, Allah ka nuna masa kaza kaza. Wannan duk yana iya yi, in ji Abdullahi dan Abbas. Amma duk da haka ya ce wa in sabara wa huwa khairul lahu, idan ya haƙuri to shine mafi alkhairi gare shi. Ya haƙuri kare yi wannan shi ya fi. Wannan itlaqun fi nau'i du'a ala zalim, to itlaqi ne ga nau'in addu'a kan azzalimi wanda ya zalunci. Haka ma Abdullahi dan Abbas da Imam Suddi suka ce la ba'sa liman zulima, ba laifi ga wanda aka zalunta, an yantasir mimman zalama, ya nemi taimako, gudunmawa wanda ya zalunce shi, bi misali zulmi, kwatankwacin yadda ya zalunce shi. Wa yajharu lahu bisu min alqawli, ya bayyana masa wato kalmomi marasa kyau, marasa daɗi, shi ma gwargwadon yadda ya zalunce shi. Abin da ake jin tsoro, wato kar wajen Rama zalunci. An zalunci mutum, yana ƙoƙari ya rama da waɗansu kalmomi masu zafi. So tsoro shine kar ciko ya biyo gyartai, kamar da muka faɗa. Ya zama zafafan kalmomin da yake faɗa su zo su wuce zaluncin da aka yi masa. Su sai ya kwana ciki. Maimakon haƙƙinsa, haƙƙinsa, Allah ya ƙwato masa haƙƙinsa, to shi ya ƙwato wa kansa haƙƙinsa, har yanzu wanda ya zalunce shi ina bin sa bashi. Ina bin sa bashi. Wannan haƙƙin mumini kenan. Kai magana akan wato ainihin abin nan diyafa ta baƙo, wannan ba sai mun maimaita ba. Idan al-Imam Al-Hassan ya ce, idan shi mumini ne wanda ya zalunce ka, ɗan uwanka ne musulmi, to shine za ka taƙaita, kai a hankali. Kai a hankali kar ya biyo ka bashi. Amma in kana kafiran, idan kafiri ne fa, yanzu wanda ya zalunce ka kafiri ne. Wanda ya zalunci mutum to kafiri ne yanzu, ba musulmi ba ne. To wannan fa'arsil lisanaka wadu'u bima shi'ta min alhalakati wa bi kulli du'a. Wannan kana iya sakin harshenka kai masa addu'a yadda kake so. Yawwa, addu'a ta Allah ya hallakar da shi, Allah ya masa kaza, kana iya yi. Kana iya yi. Wancan saboda ɗan uwanka ne musulmi, kar ka zo ka ƙetare iyaka. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya faɗa cikin irin wannan ga waɗanda ba musulmi ba. Yake cewa Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar. Ya Allah, ka tsananta takonka, ka tsananta tsananin kamunka akan ƙabilar Mudar. Manzo sallallahu alaihi wasallam. Waj'alha alaihim sinina ka sinina Yusuf. Ka sanya musu shekaru irin shekarun Annabi Yusuf alaihi salam, shekaru na fari da bala'i. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ga wannan mutanen. Kuma hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. To kenan kasance su ba musulmi ba, kuma laifin da suka yi sun cancanci irin wannan addu'ar. Da mutum yana yin wannan. Idan laifin da wani kafiri ya yi maka ya cancanci irin wannan addu'ar, sai ka yi masa. Amma in bai cancanta ba, to ba dalili ka yi masa. Sannan an rawaito manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma a wani hadisi wanda ke ingantacce ne, Bukhari ya fitar da shi wurare guda biyu, Imam Nasa'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibban ma ya fitar da shi, hadisi na 1987, duka dai daga hadisin Abdullahi dan Umar. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma alayka bi fulanin wa fulanin sammahu. Ya Allah, ka kama wane da wane wane. Allah, ka hukunta su hukunci kaza kaza, wane da wane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunayensu. So kenan mutum yana iya ambaton sunan azzalimin da ya zalunce shi. Sai Allah ka kama shi. Allah ka isa mai akan wane. Mutum yana iya yi. Tunda ai ya zo, hadisi ya zo wajen kare kai daga zaluncin azzalimi, mutum yana iya ambaton sunan mutum ko? Yawwa, Allahumma kfini an sharri fulani. Mutum ya ambaci wannan fulan din sunansa. Ya Allah, ka isan min, ka kare ni daga sharrin wane. Irin wannan matsayin mutum yana iya yi. Idan shi wannan azzalimin kana mujahiran bizulmi, wato ya kasance mai bayyanar da zalunci ne, bayyane yake zaluntar mutane, to wannan ba laifi don ya alaihi jaharan, ai masa addu'a bayyane.
yana bayyanar da zalunci, bayyane yake zaluntar mutane da kowane irin mataki kuma kowane irin nau'in zalunci. Ƙila wani dodo ne can mataki na ƙaramar hukuma ko jiha ko kuma tarayya, ko wani ɗan kasuwa can, ko wani azzalumi can, kowanne ne. So ana iya bayyanar da addu'a a kansa, ya Allah, wanin nan kai masa kaza. Walam yakul lahu irdun muhtaram, baya da wani mutunci irin wannan mutum, baya da wani mutunci wanda ake kare masa, ya zubar da mutuncinsa. Wala badanun muhtaram, baya da wani jiki, shakhsiyya kenan, shi ma wanda mai mutunci wanda ake kare masa, baya da shi. Wala malun muhtaram, haka ma dukiyarsa ba wata dukiya ce da ake karewa, wato a yi magana a kanta ba. Da kenan mutum yana iya magana a kansa, wato gwargwadon hali, gwargwadon hali, wato ma'ana yana iya bayyanarwa, sai dai ya lallaba ko ya bi a hankali. Duk da haka, hadisin Abu Dawud, Abu Dawud rahimahullah, hadisi ne wanda Abu Dawud ya fitar da shi har wurare guda biyu, daga Aisha radiyallahu anha kala, ta ce sun riƙa laha shay'un, an sace mata wani abu. Sai tuna Aisha ta ce an sace mata wani abu, faja'alat tad'u alaihi. Sai tuna Aisha sai ta rinka addu'a, mummuna addu'a akan wanda ya sace mata wannan abin. Allah kai masa kaza, Allah kai masa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tusabbihi kha la tusabbihi anhu, ay la tukhaffifi anhu al-uqubata, kar ki sauƙaƙe masa azabar zaluncin da ya miki da wannan addu'ar da kike masa, ke kuma tana zagonye haƙƙinki wanda ke kansa, wanda ba dan da kin yi haƙuri kin yi shiru misali, da zai haɗu da wato ainihin cikakkiyar abin nan, cikakken sakamako zaluncin da ya miki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan addu'a da yake kina sauƙaƙe masa ne, sallallahu alaihi wasallam, kina sauƙaƙe masa ne. Ina fata ana fahimta. So kenan duk lokacin da mutum yake addu'a akan wani azzalumi wanda aka tabbatar da zaluncinsa, yana sauƙaƙe masa. Za ka samu wani ma ba a tabbatar da zaluncin ba, amma dai saboda wasu halaye sai a ta zagi. Yanzu kaga wannan bawan Allah, Allah ya masa cika, shugaban ƙasa. Amma in ka ji yadda waɗansu suke yi, jahilai, ba daɗi. Da ke dai mafi yawa ana cewa masu irin wannan zage-zagen mafi yawa 'yan Shi'a ne. Kasan 'yan Shi'a ba su ga maciji da Buhari ba, haka ba, ko kuma da gwamnatin Buhari. Mafi yawa su suke irin wannan addu'a. Amma in ba don haka ba, to wace addu'a da za a tsare ɗayansu a ce masa wani irin zalunci Buhari ya yi maka, ba zai faɗa ba, ko kuma zai kawo waɗansu maganganu wanda ba karɓaɓɓu ba. Cewa a zamanin Buhari mun sha wahala. To kun sha wahala, yanzu daɗi kuke ji? Shi ne mun sha wahala. Amma waɗanda suka tashi suka jajirce, suka nemi na kansu, ba su sha wahala ba. Amma kai ka sha wahala, ka kwanta sai an baka, to ba su samu balle su baka. Shi ne shan wahala. Eh, an ji jiki. Amma Buhari ne kai tsaye. Buhari yana da wani ɗabi'a na kamar da ake ta cewa in ya ba mutane amana sai ya ƙyale su, sai su yi ta yi. Ya faɗa. Lallai shugaba yana tsawatawa, amma sai da ya gano cewa kai ana iya baka amana misali, Sai ɗauko amana ya ce ga ofis kaza je ka tsare. Gashi gashi gashi. So tsare wannan ofis yana da dukkan dokokinsa. Dole ne ka yi haka, dole ne kar ka yi haka. Sai mutum ya zo ya zurmi yana yi. To kila ma za ka samu ba wanda ya kawo Buhari cewa wane ɗin nan da ka aje wuri kaza kaza ga abin da yake yi. Tabbas ba wanda ya kawo. Da dai ire-iren wannan ne. To sai aka zo ana sai zage-zage, ai Buhari kaza. To kaga shi ai Allahu a'lam. Kila ya je gaban Ubangiji baya da kowane zunubi. Buhari ƙwarai da gaske. Za ka yi mamaki? Na da mamaki. Saboda zage-zagen da aka yi ta yi, zai je gaban Allah baya da komai, ba ma baya da komai ba. A'a, yana neman haƙoƙansa wajen talakawansa. Wannan talakawan dai wanda suke gani talakawa ne sun sha wahala. To kuma sai sun biya Buhari gaban Allah. Kaga me aka yi kenan? Bai komai ba. Tsananin jahilci shine kawai. Kuma wannan zage-zagen fa tun yana da rai ake yin su. Da masu waƙa, da masu kaza, da ana ta yi. Na fata na fahimta. So ba haka. Na? Don hawansa na farko kuke ta yi, Malam Abubakar. Don hawansa na farko kuke ta yi. To na amfani. Sai da suna Aisha ba ta yadda ko da addu'a ce ba ta yadda ka biyo ta bashi. Ƙwarai da gaske. Idan ta ba mutum wani abu, to ba za ta koma gefe in yana addu'a Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya yi kaza, ba za ta koma gefe tana amin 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 ba. Babu, ba ta yi. Sai dai ta zo ita ma tana rama addu'ar. In ta ce, in ya ce Allah ya saka da alkhairi, to Allah ya maka albarka, Allah ya saka, barakallahu fika. Allah in ya duk ya faɗa sai ta yi domin ta faɗa cewa shi ma sai cikon ya biyo yartai, ta ba shi sadaka. Amma addu'o'in da ya yi mata sai su zo su share wannan sadakar, ladan wannan sadakar. Ina fata an fahimta. Sai shi da aka ba sadaka ya fita lada, ko ya fi kai da ka bayar lada, saboda ya dage yana taima addu'o'i. A to wani addu'o'i na banza ne? Ana banza ba ne. Amma mu yanzu kawai sai ka ji kamar ana amin allura, amin amin, a haifa komai, amin amin, haka muke yi, ba komai. Alhali yana nan yana samun lada da kai wadda ta fita abin da ka bashi. To balle wannan abin an ce sharri ne kake faɗa. Kaga alhairi, wancan alhairi ne ba, yanzu sharri ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka sauƙaƙe masa uƙubar laifin da ya yi, ki bi a hankali, wato ki lallaba, ki yi a hankali. Sallallahu alaihi wasallam. To sannan akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato yana nuna nau'in zalunci, ce layyul wajibi zulmun yuhillu irdahu wa uqubatahu. Wato maƙona na alwajib mai shi, ana bin ka bashi, kana da shi kana iya biya, amma kullum cewa kake za ka yi, wato abin da ake kira taswif ko taswif, saufa zan biya, ai insha Allah sati mai zuwa kaza, haka sai ita ta ko mutum yana da hali ba yana iya biya. To wannan nau'i ne na zalunci shi kansa irin wannan, wanda ke halatta irdahu wa uqubatahu, yana halatta mutuncin wannan wato maimakon, yana halatta mutuncinsa, yana halatta uquba, wato yi masa uquba. Haka ma matsalul gani, wannan hadisi ne, abin duk hadisai ne ingantattu. Matsalul wajid, matsalul gani, yau mako Ko taurin bashi na algani, mawadaci. Mawadaci ne mai taurin bashi, shi ma zulmun, shi ma zalunci ne. Saboda haka mutum ya gaggauta gaggauta ya biya. Yau shi ne ce falmusirul mutamakkin, mai shi idza ɗuliba bil ada, idan aka neme shi cewa ya biya bashi bil ada'i wa maɗala, sai ya taurin bashi, je ka dawo, je ka dawo. To zalama ya zalunci. Ina fatan bayyana. Yau ya yi zalunci. Wato akwai wata ƙadiyya da ta faru tsakanin Abbas, Al-Abbas radiyallahu anhu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wato tsakanin ɗa da mahaifi ko da uba za a ce ko? Domin Abbas ai ammin Sayyidina Ali ne ko? Ɗan uwan mahaifinsa ne. Yawwa. Domin ɗan uwan Abu Talib ne Abbas. To wata matsala ta gado ta faru tsakaninsu. Kasan yanayin sahabbai, duk wanda yake ji yana da gaskiya, shine mai gaskiya, da yakan yi tsaye akan gaskiyarsa, ba abin da zai girgiza shi. Ɗabi'a su kenan. Kai Abbas kana ji kai ke da gaskiya radiyallahu anhu. Sai na Ali kana ji kai ke da gaskiya, amma kuma Abbas matsayin mahaifi yake gare ka. Wannan an yi shi ne gaban Sayyidina Umar. A wani lokacin Sayyidina Umar shine khalifa. A gaban Sayyidina Uthman da Zubair radiyallahu anhu da Abdurrahman bin Auf. Abbas yake cewa ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, akdi baini wa baina haza, ya faɗi kalmomi haka marasa daɗi. A Sayyidina Abbas ya faɗi kalmomi dangane Sayyidina Ali. Ina fata an fahimta. Kalmomi marasa daɗi haka. Walam yurd alaihi wahidun minhum. Ka ji ko? Ba ɗaya daga cikin su wanda ya ce masa ƙala, domin sai na Ali ne. Ba wanda ya ce ƙala ko yi wata magana. Da ƙarshe malam ya ce kullu wahidin minhuma, kullu wahidin minhuma ya taqidu hali nafsihi. Magana da na fara, kowanne daga cikinsu tsakanin Sayyidina Abbas da Sayyidina Ali, kowanne yana gani ya taqidu hali nafsi, yana gani shi ke da gaskiya. In ba dan haka ba, a matsayin Sayyidina Ali na ɗa ga Abbas, ai sai ce ya bar masa, ba haka ba? Ba yana gani haƙƙinsa ne. Shi kuma Sayyidina Abbas yana gani yana iya gaya wa Sayyidina Ali kalmomin da shi Sayyidina Ali ba zai iya gaya masa a matsayinsa na ɗa. Ina fata an bayyana. Da shi ne can malam ya ce, wato an hazal qawl, wannan kalmomin da Al-Abbas ya faɗa, akhrajahu, yani an hazal qawl akhrajahu min al-Abbas al-Garab, fishi da shi Abbas yayi, shi ya fitar da wannan maganganun wanda ya gaya wa Sayyidina Ali. Sannan wasaulatu sultatil umuma, da sau wato abin nan saula ta sulɗa ta umuma, kasancewa sa amminsa ne, ɗan uwan mahaifinsa ne, ga fishi kuma ga shi ɗan uwan mahaifinsa ne. Fa innal amma sinu abi, ai ammi ɗan uwan mahaifi ai tagwai ne na mahaifi, ba haka ba? Da shi da mahaifi ɗaya suke. To shi yasa ya gaya masa wancan. Kila na fahimta ku? Wa amma man qara'a, wanda ya karanta aran man zalam, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zalama, illa man zalama, sai wanda ya zalunci. Can illa man zulima, sai wanda aka zalunta, ba haka ba? Yau nan ko man zalama, wanda ya yi zalunci. Wannan kira'a ce ta Zaid ibn Aslam. Kuma shi Zaid ibn Aslam ya kasance min al-ulama bil Qur'an bil Madina, daga cikin masana al-Qur'ani a Madina a lokacinsa, ba da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Kuma kira'a ce ta Ibn Abi Ishaq, kira'a ce ta Ad-Dahhak, kira'a ce ta Abdullahi dan Abbas, kira'a ce ta Ibn Jubair da Ata. Ana fahimta ai ko? Illa man zalam, wanda yani ma'anarsa shine illa man zalama fi fi'ilin aw qawlin, sai wanda ya zalunci a cikin aiki, ya aikata wani aiki da zalunci ko ya faɗi wata magana ta zalunci. Illa man zalama kenan. Wannan fashharu lahu bisu'i min alqawli, ku gaya masa wato munanan maganganu. Kuna fahimta? Yau ku gaya masa munanan maganganu. To kenan la yuhibbullahu an yuqala liman taba minan nifaqi. Allah baya so ga wanda aka san ya tuba daga munafinci. Allah baya son a maida shi inda ya fito. Cewa alasta nafaqta, ashe ba kai ne wanda ka taba munafinci ba. Allah baya son wannan. Ba ma wannan ba. Duk wani laifi wanda mutum ya yi ya tuba, to ba a so ka mai da shi ruwa, wato ka tunatar da shi, tunatarwa ma mujarrad na tunatarwa, ka tunatar da shi cewa ai kai ne ka yi kaza. Ba a so. Ha, in shi ne ya yi kaza to ba shi ne ya tuba ba. Shi mai cewa ai kai ne ka yi kaza alhali ya tuba, zai hana Allah ya karɓi tubarsa ne? Ba zai hana ba. Saboda haka ba a yi. To illa man zalama, sai wanda ya zalunci, ai aqama alan nifaqi, ya tuba daga munafinci alhali kuma yana nan ya doge yana yi. To wannan ba laifi a faɗa, ba laifi a faɗa. Na fata na fahimta. Shine la yuhibbu Allahu al-jahr bi su'i min al-qawl illa man zalama, ai fi iqamatihi ala nifaqi, ya doge akan munafinci. Fa innahu yuqalu lahu, wannan ana iya gaya masa, alasta al-munafiq, kai ba munafiki ba ne, al-kafir, domin munafinci a wannan yana da manan kafirci, alladhi laka fil akhirah ad-darkul asfal minan nar, wanda yake sakamakon ka, wato shi mai munafincin sai a ce masa sakamakon ka ad-darkul asfal minan nar, wato shine Allah zai sa ka wuta ta ƙasa can. Ba mun yi bayani ba ko? Wancan sati mun yi bayani, wancan satin ne. Wuta ta ƙasa, ai wuta bakwai ne, ai mun ce bakwai ne ko? Yau ta ƙasa wacce ce muka ce? Wacce ce ta ƙasa? Na?
Hawiya.
Hawiya. Ne ce ta ƙasa. Darkil asfal. Allah ya tsare mu. Mala ya ce wannan shine hada sha'anu kathirin min az-zalam, wannan wato haka mafi yawan azzalumai suke. Wada bihim, ɗabi'a suke ne. Fa innahum ma'a zulmihim, tare da zaluncin su, mai satiluna bi alsinatihim, su zalunci mutum kuma su ne masu magana. Yawwa, harshen su ake ji, ba a jin harshen wanda suka zalunta. Ga zalunci tunda kawai ƙarfin kuɗi ko ƙarfin mulki ko ƙarfin kaza, da kuma suna iya magana, kuma suna da kafafen watsa labaru suna hannunsu, ko kuma su suke iya biya. Yawwa, su yi zalunci, kafafen watsa labarunsu su wanke su, su ne na kirki ba kamar su. To shi ne. Abu Ishaq ya ce az-Zajjaj kenan. Yajuzu an yakuna al-ma'ana illa man zalama wa qala sawa, sai wanda ya zalunci ya faɗi mummunar magana.
Ya faɗi mummunar magana inda bata dace ba, to wannan yambagi an ta'khuzu ala yadayhi, sai a kama hannunsa a hana shi, tunda ya faɗi mummunar magana inda bata dace ba. Malam ya ce irin wannan, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuzu ala aidi sufahaikum, ku kama hannayen wawayenku. Mutane wawaye masu maganganu yadda suka ga dama, kama hannayensu. Me ma'ana kama hannu? A hana su. Buhari kaza kaza kaza, kamata ya hana su, kamata ya ma hukuma ta shigo, domin abin da mummunar magana ce, maganganu ne marasa kyau. Mu a musulunci idan mutum ya rasu, to za a bar shi da duk abin da ya yi. Duk wani kace na ce nan ba naka ba ne kai mai rai, domin kai ma baka san yadda ƙarshen ka zai kasance ba. Saboda haka ka bar shi, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, aw in ya ga dama ya azabtar da shi. In haƙƙi ne na waɗansu, baka san yadda za a biya su ba, yadda Allah zai biya su ba, sani ba. In ka ɗauki Bukhari, shi zaran kansa idan ka ɗauke shi kaza, baka cewa ga laifinsa, domin kowa ya yadda ba ɓarawo ba ne. Alaisa kazalika? Kowa ya yadda ba ɓarawo ba ne. Kaɗai sakacin da ake gani irin wannan ƙyaluwar da ake gani, shi kuma ra'ayinsa ne, tunda ya baka amana ka tafi, ra'ayinsa ne. To shi ne. Na malaga ta malam. Barakallahu fik.
Na kuma akwai hukumomin da
Ba daidai ba su kula ƙwarai da gaske. Yawwa, akwai yawwa, akwai hukumomi. To dan me sai shugaban ƙasa ba a kamo an kawo masa ba? Dan me sai shi? Ya ba da matsayi, kaiwa ne kula na, kaiwa ne kula, ga dokoki, ga C abin nan EFCC, ga CPC, menene ɗaya, ICPC. Yawwa, duk ga su, aikin su kenan. To sai shi zai yi kai tsaye sannan ya zama mai aiki, ko ba daidai ba ne. Khuzu ala aidi sufahaikum. Sannan wancan hadisin, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka zaliman aw mazluman, shi ya zalunci ko zalunta sa kai, ka taimake shi. Qalu hadha nansuruhu mazluman, idan aka zalunce shi ya Rasulullah, za mu taimake shi, mu kwato masa haƙƙinsa, mu hana a zalunce shi. To fa kaifa nansuruhu zaliman, to ta yaya za mu taimake shi alhali shi ya zalunci? Ya za mu taimake shi? Qala takuffu an zulmi, ku hana shi zalunci, shine an taimake shi. Na fatan ana fahimta. To shine ce wa kana Allahu sami'an alima. To Allah ya kasance mai ji ne kuma masani, subhanahu wataala. Sannan ya ci gaba da cewa in tubdu khairan, haka ne ko? Idan kuka bayyanar da alkhairi, aikin ayyuka na da'a, ayyuka na da'a kuka bayyanar da su, aw tukhfuhu, ko kuma kuka yi su a ɓoye, kuka yi su a ɓoye, aw ta'fu an su'in, ko kuma kuka yafe daga wani mummunan aiki da aka aikata muku, kuka yafe, to fa inna Allah kana afuwan qadira. Lai Allah ya kasance mai rangwame ne, kadiran, mai iko, kadir, mai yawan iko, subhanahu wata'ala. Ina fata an bayyana. Wata ke ga in tubdu khairan, in kuka bayyanar da alkhairin da kuka yi shi bayyane, ko kuma kuka yi shi ɓoye, ko kuma aka aikata muku abin da ba daidai kuka ce kun yafe. Ibn al-Mubarak ya ruwaito ya ce haddathani man sami al-Hasan, wani wanda ya ji daga al-Hasan al-Basri ya bani labari, yake cewa idza jasatil umam bayna yaday rabbil alamin, idan al'ummomi suka zo Suka zo gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama suna durƙushe, kowa a durƙushe. Nudiya, sai a yi kira, ya ce liyaqum man ajruhu ala Allah, duk wanda ladarsa take ga Ubangiji to ya tashi cikin wanda suke durƙushin, ya tashi. Fala yaqum, ba wanda zai iya tashi, illa man afa fi duniya, sai wanda ya yafe a nan duniya, an yi masa abin da ba daidai ba, yafe. To kaga in mun san wannan, me yasa ba za mu ce shi Malam Bukhari ko da ya yi mana abin da ba daidai ba mun yafe masa? Me yasa ba za mu faɗa ba misali? Na don mu samu mu tashi, yawa, don mu samu mu tashi. Ina fata an fahimta. To kaga sai wanda ya yafe kawai zai iya tashi. Ba mai sai Allah ya isa masa. Ana ihu, ana cewa wasu kwatawai suke sha. Kalli wannan irin zane, irin abin da na yan bori ya ƙwarai da gaske. In sakarci har ina. Yusaddiqu hadha alhadith qawluhu ta'ala faman afa aramma wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yafe ya kyautata, ladarsa tana gun Allah, ajruhu ala Allah. Irin sallah da shi ne ya ci gaba yake cewa aya ta 150 kenan. Mala ya je ya sake alwala ne, eh, zai dawo yanzu nan insha. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle wanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, kuma suke so su rarrabe, su bambanta tsakanin Allah da manzanninsa. Wa yaquluna, suke cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, za mu yi imani ko muna yin imani da sashe, mu kafirce da sashe. Wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila, suna so su riƙi wani tafarki baina zalika, tsakanin wannan, kamar yadda za mu ƙara bayani. To shine yake cewa lokacin da Ubangiji ya ambaci mushrikin inda muka fito baya, sannan ya ambaci munafiqun inda muka fito baya, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, ko yawa, wa idza qamu ila salati qamu kusala.
يراءون الناس.
Yau yura'una an-nasa ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
ولا يذكرون
Haka ne ko? To anan wato Ubangiji sai ambaci ahlul kitab. Ahlul kitab sune Yahud da Nasara. Domin Yahudu da Nasara kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce da Muhammad annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bayyana Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayani annal kufra bihi, kafircewa da manzo sallallahu alaihi wasallama, kufrun bil kulli, wato kafircewa ne da duk sauran annabawa. Sun kafirce da annabi sallallahu alaihi wasallama, so ma'anarsa shine sun kafirce da dukkan annabawa. Li'annahu, da yadda al'amarin yake, ma min nabiyyin, ba wani annabi, illa wa qad amara qaumahu, face wannan annabi ya umarci mutanensa bil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai wani annabi zai zo na ƙarshen zamani, in ya riske ku, ku yi imani da shi. Ba wani annabi, ba wani manzo wanda aka aiko face ya yi wa al'ummar wasiya da annabi sallallahu alaihi wasallam dan imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi jami'il anbiya'i, da kuma yin imani da dukkan annabawa alaihi salatu wassalam. Da ya ce wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rusulihi, ko? Yawa, ai ma'anarsa shine bainal imani billah, suna so su rarrabe tsakanin yin imani da Allah da manzanninsa, su rabe, su nuna wani abu ne daban-daban.
Idan aka nassa subhanahu wa ta'ala anna tafriqa, bambanta, rarrabewa, bain Allah wa rusulihi, tsakanin Allah da manzanninsa, kufrun, kafirci, kafirci. Wa inma kana kufran lian Allah subhanahu, domin Allah subhanahu farada ala nasi, ya wajabta, ya farlanta akan mutane, an yi abuduhu, su bauta masa shi Allah subhanahu wataala, bima shara'a lahum, da abin da ya shar'anta musu. Ta wace hanya? Ala alsinatir rusul, ta hanyar halsukan manzanni, ta hanyar manzannin da aka aiko musu. Wa jahadu ar-rusula, sai suka ce ba su yi imani da manzanni ba, koko ba su yi imani da wannan manzo ba. Ma'anarsa raddu alaihim shara'ihim, sun mayar wa manzanni shari'o'in da Allah ya aiko su da su. Wala ya kabalu, ba su karɓe ta, minhum, da gare su. Wannan ya yi daidai da kamar sun musanta wa Allah ne subhanahu wa ta'ala, wato aikinsa, abin da ya aiko manzanni da shi. Na fata na fahimta. Kaga wai kuluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Ina cewa muna yin imani da sashe amma muna kafircewa sashe, wato ba mu yarda da sashe. Kaga Yahudawa kenan sun yi imani bi Musa alaihi salam wa kafaru bi Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun kafirce da Isa alaihi salam, sun kafirce da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su yi imani da su ba. Yahude bai yi imani da Isa alaihi salam, haka ma bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka da Isa alaihi salam da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi ƙoƙarin kashe su. Alaysa kazalika? Yau. Kai tsaye sun yi ƙoƙarin kashe Isa alaihi salam. Yawwa, su gicciye shi, su rataye shi. Amma Allah ya ɗauke shi, ya hana su, kamar yadda za mu kai gare shi. Allah ya hana su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna gindin ginin su. Ashe sun shirya cewa ta saman ginin su za su jefo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani katon dutse ya mutu, kowa ya huta. Jibril ya zo ya sanar da shi, ka tashi, ka ji abin da suke kulla maka. Me wannan ke nufi? Ba su yi imani da su. Yau, mu muna nan akan matsayin mu tuntuni tsakaninmu da Yahudawa. Kuma ta'addancin Yahudawa a tarihin duniya ba taɓa yi ba, domin ba wasu al'umma da suka kashe annabawan da aka aiko musu in ba Yahudawa ba. Yahudawa sun kashe filin, sun kashe, sannan sun yi gurin su kashe, Allah bai ba su dama ba. Yahudawa, algata ma. Ka kalli ta'asar da suke yi a wannan lokaci da muke rayuwa yanzu. Ba wata al'umma da za ta yi abin da Yahudawa ke yi a Falasɗin, a Gaza musamman, a ƙyale ta in ba Yahudawa ba. A duk duniya ku. Kuma ko Amerika ce ba za ta yi ganganci ta yi abin da Isra'ila ke yi a Gaza ba, ba za ta yi ba. Amma ga su ne Yahudawa an ƙyale su. Saboda me? Saboda kai ka ce mulkin duniya yana hannunsu. Domin me mulkin duniya? Kuɗi. Ne mulkin duniya. Da kuɗi suke kafa wanda suke so su kafa, kuma a ko'ina su cire wanda suke so su cire. Sai dai in ba su samu dama ba. Shi yasa Amerika nan take biye da su kamar raƙumi da akala. Ba wanda ya isa ya ɗaga. Ƙwarai da gaske. Ka kalli Netanyahu, ɗan ta'adda, wanda kotun duniya ke nemansa. Amma ka kalli in ya je Amerika yadda ake girmama shi, yadda 'yan majalisar da suke girmama shi. Yahude ne.
Asalin dukiyar duniya gaba ɗaya, an ce rabin dukiyar tana nan hannun waɗansu iyalai na Yahudawa. Rabin dukiyar duka ta duniya gaba ɗaya. To, Central Bank na America ba kamar mu ne, ai na gwamnati ne, mu banki ne na gwamnati kai tsaye. Haka ne? Central Bank namu banki ne na gwamnati kai tsaye. Alaisa kazalika? Amma su ba haka ba ne, kamfani ne. Kuma kamfani ne na iyali na Yahudawa. Saboda daga ba wanda zai motsa. Duk wanda ya motsa, to ɗayan biyu, ko dai maganan zaɓe ba zai sake ci ba, magana ce ta kuɗi, ko kuma a kashe shi. Ƙwarai da gaske. So kuma in suna son mutum ya ci zaɓe, sun san yadda za su yi. In ka koma baya, kuskuren da aka yi wa Trump na cewa za a harbe shi, ai kaga wasan yara ne. Ƙila kun tuno da abin da nake nufi. Yana campaign wani lokaci, sai aka ce a ga wani can kan abin nan yana ƙoƙari ya harbe shi kaza kaza kaza, aka kama shi. Wani yaro, wani saurayi ma ne. Har gobe ba labarin yaron. Ya kamata a ce ga yadda aka yi shari'a, ga yadda ta kare, ya zo ya yi mutane bayani, ya so ya kashe shi saboda kaza kaza. Babu. Yahudawa ne, domin su jawo Trump a wancan lokacin farin jini. Yana bayani, yana campaign, wai wani ya harbo albarushi sai ya bi ta ɗan kunnensa fit tsakanin mutane ba ya tafi. Albarushi yake magana, kuma yana cikin mutane, yana cikin mutane. Me yasa shi kadai? Sannan albarushi ne zai zo ɗan fit kunnen sai dai ya wuce da kunnensa. Kaga wasan yara ne, Yahudawa ne. Me suke so a daidai wani lokacin? Trump ya ƙara kwarjini, ana nema a kashe shi, mutumin kirki kaza, kuma sun samu. So wannan shine Yahuda karam ku kila na ja mu da. To kaga bambantawa tsakanin Allah da manzanninsa ya yi shigen yadda waɗannan 'yan ƙalaƙato suke ƙoƙarin bambantawa tsakanin ƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Bai kama da yahudanci ba? Ya kama da yahudanci. Ko ba su da hujja ko ina, wato jahilai ne na ƙin ƙarawa algata mala, ba san komai ba. In ba haka ba, shi ƙur'anin wanda suka ce sun yadda da shi shi kaɗai, ina suka samo shi? Kowanne gidansu aka je aka kai masa ƙur'ani, aka ce shikenan ga ƙur'ani, wannan shine ƙur'ani daga Allah, aka kai masa? Babu. Ta hanyar hadisai ɗin nan da suka ce ba su yi imani da su ba, aka samu alƙur'ani. Yau aya ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da labari, sahabbai su ba da labari, gobe aya biyu, wani wuri kaza, cikin sanyi, cikin zafi, lokacin kaza, har Qur'ani ya kammala. To in ba ta hanyar hadisi ba, ya zaka gane wannan? Aka zo aka haɗa alƙur'anin nan, sun sai da aka haɗa shi. Sai ta hanyar hadisi za ka gane cewa ga yadda aka haɗa alƙur'ani. Amma wai ba su yadda da komai sai ƙur'ani. Ta yaya suka yadda da alƙur'ani? Ba bayani. A sun yi imani da ƙur'ani. To ƙur'anin nan ya aka yi isa gare su? Yaya? Ba. Saboda haka duk abu ɗaya wanda ka ɗauka ya ishe su, Allah ya sani. In ka ɗauki sallah, ya ta zo gare su, ya suke yi, ya kaza, ya ishe su. In ka ɗauki zakka da ƙur'ani ya yi bayani ya ake yi kaza kaza, ya ishe su. Duk abin da ka, hatta azumin Ramadan in ka ɗauka ya ishe su. Na sa gane Ramadan. Kattin jahilai ne algata. Nakin kara. In ka ji yadda suke ba su yadda kai ba mu da lokaci kan wallahi malam.
Ba su yadda ka alhamdulillahi rabbil alamin, ba su yadda ba. Alhamdulillahi rabbi al'alamin, haka suke karatu. Ba sa rabbil alamin, sai dai rabbi al'alamina. Kuma ba sa jan aya. An tauye Qur'ani, don me za a tauye Qur'ani? Ko ba su yadda Qur'ani da Larabci ya sauka ba. Yanci Qur'anin Arabiyya sai su bashi wani, a ba wai ana nuhin Qur'ani ba Larabe ba. Aka tambaye shi, yanzu gashi kanan kana bayani, da wani yare kake yi, ba da Hausa ba? Ya ce ai ba Hausa ba ne, ai Qur'ani bai ce wannan magana da muke Hausa ba ce, saboda haka ba Hausa ba ce. Ka kalli mahaukata malam, wai ba Hausa ba ce, saboda shi bai gani a Qur'ani bayanin da yake Hausa ba ne, saboda haka ba Hausa ba ce. San komai ba alga ta malam. Muna roƙon Allah ya shirye da su, Allah ya shirye da su. Mu aje ana. Barakallahu fikum. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah wannan bawan Allah da Allah ya masa cikawa, Allah ya gafarta masa. Da shi da Aminu ɗan tata ko? Yawa, da shi ma ba daɗewa ba, shi ma Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Haka sauran mamatan mu duka Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Ya Allah ka ba mu cika da imani. Ya Allah ka ba mu cika da imani. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma.